Watakan Iran bala'i ne, watakan Iran fitina ne ƙasar nan. A lokacin da ƙasashen duniya suka yi ca a kanta, ana takura mata akan cewa ta rage ƙirƙiran miza-miza ɗinta da take yi, kuma ta dakatar da shirin ƙirƙiran makamin nukiliya. Amma a lokacin Iran take ƙara ƙirƙiro wasu sababbin makamai. Ku kalli wani sabon missile da ta ƙirƙiro su, ta nuna su jiya-jiyan nan. A lokacin da ake takura mata ba ta daina, a lokacin take ƙara ƙirƙirar sabi ma, take ƙara nuna ma duniya. Watan wannan ya nuna cewa ba za su daina ba, ba za su dakata ba, kuma a shirye suke, kuma kullun ƙara ƙirƙira suke, ba wai sun dakata ba ne ko ba wai ɓoyewa suke ba, suna ƙirƙira suna nuna ma duniya. Ma'ana ba za su daina ba ne kawai. Su ma ƙasashen da suke ƙoƙarin hana ta ɗin, su ma su daina nasu, su ma su daina nasu. Watakan wa'annan wasu sababbin hatsabiban missile ne wanda ta ƙara ƙirƙiro su sababbi, ta ɗan nuna ma duniya kaɗan daga ciki, su gani kaɗan daga cikin abin da ƙirƙira. Kamar ku ƙirƙiro abu guda 1000 ne, ku ɗauko guda ɗaya ku nuna ma duniya, kuma kuna da guda 99 a ajiye. To abin da Iran suka yi kenan, da suka tara, suka tara, suka ƙirƙiro wa'anda ta yi ɓanna da su a wancan lokacin, wanda ta ci uban ƙasashen, wanda ta ma ƙasashen Yahudawa nan lugudan wuta kwanaki. To yanzu su ne nan take ƙara ƙirƙiro wasu, take ƙara jibge su a sto, tana shirya ma ko ta kwana, tana shirya ma komawa yaƙi na biyu. To ga kaɗan ta ƙara fito su, ga kaɗan kaɗan ta ƙara fito musu da su, ta ƙara tabbatar da cewa fa har yanzu dai tana nan a Iran ɗinta, ba abin da ya canza. A lokacin da America take kuka cewa ƙungiyar da take kula da makamai a America ta fito tana kukan cewa ya kamata shugaban ƙasa America ya ba su kuɗi domin su yi replace ɗin makaman da ta yi amfani da su wajen kai ma Iran hari da taimaka ma da ƙasan Isra'ila wajen attacking ɗin Iran. Ya kamata a ba su saboda ba su da makamai a ƙasa. Ita a lokacin Iran ƙirƙira ma take da kanta, ba ta.
Wato ga masu bibiya na akan rikicin ƙasan Isra'ila da ƙasan Iran, sai dai mu ce alhamdulillah. Wato Islamic Republic of Iran ta samu nasarar gwada wani makami wanda ake kira Apocalypse, wanda yake nufi da kaman ƙarshen duniya. Wato shi wannan makamin makami ne wanda ƙasar Iran bata taɓa amfani da shi ba, kuma ta samu nasarar yin wannan da gwada wannan makamin. Wato da gwada wannan makamin, maƙiyar ƙasar Iran sun shiga cikin tsoro, a yayin da ƙasar Isra'ila ta ce idan an kai mata hari, wallahi sai ta rama. Ita da take ƙoƙarin ta kai hari yanzu tana cewa an kai mata hari sai ta rama. Tabbas Benjamin Netanyahu, war criminal, ya shiga cikin tsoro. Idan ba ku manta ba, a lokacin da aka tafka ƙazamin yaƙin kwana 12 wanda Allah ya ba ma ƙasan Iran ɗin nasara, akwai wani makami da suka amfani da shi wanda ake kiran shi Shakkar. Wato wata makami ne wanda yake da bala'in gudu, hypersonic missile ne mai ruwan bama-bamai. Wato wannan makamin ya fi wannan Shakkar ɗin hatsari, ya fi shi gudu, kuma ya fi shi, kuma shi suna tafiya da ɗaruruwan bama-bamai ne a ciki, yana da bala'in hatsari. Kuma wannan ya sa maƙiyan ƙasan Iran duka sun natsu. Kuma ƙasan Iran ɗin ta ce wannan makamin zai iya kaiwa ko ina ƙasan Europe, kima abin da ya kama daga Ingila, Faransa, Germany, ko ina ne. Don haka duk wani daga cikin irin wayannan ƙasan idan suka taya ƙasar Isra'ila yaƙi, to su ma suna cikin ukuba, kuma ba za su tsira daga sharrin da suka kulla ba. Wato ita ƙasar Iran ɗin ta ce ma a yanzu tana da makamin ma da zai iya kaiwa ƙasar America, amma wannan dai labarin ba tabbas ba ne, jita-jita ne na wannan makamin da suka ce zai kai ƙasar America. Amma muddin muka tabbatar da shi, za mu dawo nan kuma za mu muku bayani. Alhamdulillah.
To fa a nan fa Imamu Khumaini ya sake furta wasu kalamai masu zafi ga Trump a halin da ake ciki a yanzu da zafi-zafinta. To Imamu Khumaini ɗin jiya ne ya furta wannan kalaman masu kaushi da Trump, inda yake faɗa Trump ba za su taɓa ganawa ba da Trump akan wasu al'amura wanda suka shafi ƙasar Iran ba, don hanyar tasu ba ta zo ɗaya ba. Shi Trump ya yi nan ne, mu kuma mun yi nan, don haka ba za mu taɓa haɗa inuwa ɗaya ba da Trump, isan wannan ba. Kuma wani maganar makami ko wani sinadarin makami da yake magana cewa za mu zauna da shi, i daina wannan mafarkin.
Babu wata hurɗa da za ta haɗa mu da shi cewar na zama, don alaƙar mu bata zo ɗaya ba, al'adar mu bata zo ɗaya ba, sannan kuma duk wasu irin al'amura namu bai zo ɗaya ba. Babu wata rana a duniya da za mu gana da Trump, shugaban ƙasar Amerika, in ji Imamu Khomeini. To fa a nan fa Trump fa ya yi wani furici ga duniya inda yake ba da mamaki a kan furicin da ya yi. Kowa kuma zai yi mamakin wannan furicin da Trump ya yi. Ya ce mu gaya muku cewar duniya ta sani cewar yanzu ba mu muke ba da tallafi ba a kan yaƙin da Ukraine take yi da ƙasar Rasha ba. Duniya ta san wannan, ba sa hannunmu yanzu, mun cire hannunmu daga wani ba da tallafi ga ƙasar Ukraine, mun zare hannunmu gaba ɗaya da yaƙin da take yi da ƙasar Rasha. Don haka in ji Trump ya ce duniya ta san wannan. To kun ga al'umma, maganar da nake gaya muku nake cewa shi yanzu Trump ba yaƙin Ukraine ne yake damunsa ba. A baya na gaya muku wannan da na yi muku sharhi kuke min tambayoyi. Kun ga yanzu ta fito fili, yanzu gashi ya faɗa da bakinsa. Daman na gaya muku shi abin da yake so iga ya daidaita tsakaninsa da Vladimir Putin, sun shirya sun zama abokan juna. Wannan gabar da take tsakani kamar a ci ka ci mutum ya ci mutum ta daina a tsakaninsu, ita ce take gabansa, ita ce hankalinsa yake tashi kullum safe rana dare. Amma tun da ya shirya yanzu shi kenan duk wani abu baya damunsa. Kun san na gaya muku wannan a baya al'umma ko? To ga ranar ta zo yau, Trump gashi ya ce duk wani tallafi da suke bayarwa a ƙasar Ukraine sun janye, yanzu ba su suke yi ba yanzu.